Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To, alaƙa ta da Sheikh Nasir Kabara, wato babbar jikarsa ita ce mahaifiyata. Wato babbar 'yarsa Sayyida Alawiya. To mahaifiyata Hajiya Maryam ita kuma ita ce babbar 'yarta. Ni kuma ita Hajiya Maryam wacce ake ce mata Hajiya, ni kuma ni ne babban ɗanta. So babbar jikar malam ita ce ta haife ni. Kuma alhamdulillahi, tunda na taso, tun daga yaye ma a gidan malam ɗin aka yaye ni.
Bai da nake so ne.
Yawwa.
Ni ina daga cikin mutanen da da yawa suka ɗauka ɗansa ne.
Da yawa wanda mutanen da suka ɗauka ma ni ɗansa ne mubasharata, saboda kusan duk tasowa ta a nan dai muka taso a gaban malam ɗin, tun dai ba mu da wayo har muka wayo muka fahimci ma ya muke, kuma muna tare da malam har Allah ya karɓi malam.
Kamar yadda ake faɗa malam, me za a iya cewa an koya, duk da dai na san ilimi, me za a iya cewa an koya daga wajen malam?
Me za a
Zama tare da malam. Za a iya cewa Manyan abubuwa da za a
abin da na koya. To, abin da na koya suna da yawa. Daga ciki dai Allah ya malam wasu baye-baye, wato na wasu ɗabi'u. Abu na farko da za ka faɗa, wato tsananin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ba wai a ayyuka na ibada ba, har a mu'amalat. Yanzu in ka ga yadda malam yake cin abinci, yadda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kwaftar hannu yake ba, yan yatsu ne, a haka malam yake cin abinci. Shan ruwa, zuƙa manzon Allah yake zuƙa ya ajiye numfashi, haka za ka ga tafiya da sauran kai, hatta dabbobi malam yanzu yadda sunaye dabbobin manzon Allah yake su, dokinsa akwai Murtajizu, akwai Lezazu, akwai duk malam sai da ya mallaki dawaki ya sa musu wannan sunayen. Jakin nan malam ba da buƙatar ya hau jaki, amma tunda an ce manzo Allah yana da jaki, sai da malam ya ajiye jaki a gidansa. To wa'annan abubuwa ke. Na biyu kuma, wato Allah ya ba malam ɗabi'a ta zumunci. Ni ban taɓa ganin mutum mai zumunci kamar malam ba. Duk 'ya'yan 'yan uwansa malam shi ya riƙe su, shi ya yi musu aure, shi ya ba su abin yi. Wato ƙalla wanda za ka faɗa wanda za a ce sana kuma zumuntar nan ba fa irin wane ɗan wa da ɗan ƙani ba, wata zumuntar ma ta irin ta nesa haka daga ƙauye ita Hajiya mahaifiyarsa za ta ɗebo 'ya'yan dangi su zo, malam shi zai zama komai nasu. Sannan kyauta da alkhairi. Mahaifiyata tana gaya min cewa sanda da yake ita ma a gidan da aka yaye ta, aka riƙe ta, ta ce lokacin su uku ne a gidan, duk ma ba a haifi yaran ba, daga ita sai malam Ma'azzam sai kaninta malam Sha'arani, Allah ya ji kansa. Ce amma a lokacin kaga su uku ne kawai a gidan, amma buhun dawa mai kwano 40 ɗin kwana uku yake, duk kwana uku sai an buɗe buhu, saboda duk manyan almajiran da aka kawo karatu shi zai musu aure ya ba su gurin zama. To kuma in an yi auren nan mutum sai ya shekara bai fara girki ba. A nan gidan malam za a zo kowa a ɗaukan masa abincinsa shi da matarsa. Ba wai ma wani, hatta yanda za a yi auren yanzu mu kanmu da muka taso na baya baya, hatta kuɗin zance malam shi ke bamu. Akwai irin da azumi za a ce za a yi wa yarinya toshi ɗin nan, za a haɗa kayan barka da shan ruwa, sai dai kawai fa irin ran 10 ga wata mu shiga cikin gida kowace a ce gashi ga naka wanda zaka kai wacce kake so. Lefan nan kawai sai da aka gama haɗa kowa aka ce ya zo ya ɗauka a jaka ya je ya kai. To irin wa'annan abubuwan na malam ba za su lissafu ba. Kaga dangane da wato alheri da kyauta, kuma ni duk abin da ake mallaka a duniya ba wani abun da na san malam ya mallake shi bai taɓa kyautarsa ba. Malam ya kyautar gida, kyautar mota, kyautar fili. Yanzu gidan nan da nake ciki yanzu nan malam ne ya bani shi. Wa'annan makotan nawa duk 'ya'yan almajirai ne, duk tare aka babba mu. Na ƙarshe, gida na ƙarshe na ba bayan rabe ne ma daga Ogun aka kawo shi karatu. Yanda girman fili na da aka bani shine girman nasa. To wannan yana daga cikin irin abubuwan da zan ci naku da malam. Abu na uku kuma haƙuri. Duk irin yanda ka kai da ka ɓata malam ba za ka gani a fuskarsa ba.
Wani abu akai har wata kasida yayi, "Na tuba, na bi Ubangiji, na daina aikin munkari." A ciki yake cewa duk wanda ya zage ni, yau masa gafara ya gafe, duk wanda ya cuce ni, yau masa rahama ya rahimi. To waɗannan halaye ana gaya mana a nan cikin kafin ya fito wannan gidan na bakin titi, a nan cikin lokon Kabara, tsohon gidansa, irin makota akwai wanda shi kuma aka jarabce shi da ƙin malam. Wata ran ya taho da almajirai fa, ya zo daidai wucewa ta ƙofar gidansa, shi makocin da ya kako majina sai ya tofa wa malam. Akwai almajirinsa, babban almajirinsa, shehun harka, Malam Muhammadu Bashiru, yana waigowa sai ya sa hannunsa ya kantsama wannan mutumin mari a nan cikin lokacin na Kabara. Ba za a faɗi sunan bari. Malam yana ji ya waigo, maimakon ya magana akan shi wanda masa wani abun, shi Malam Bashiru almajir malam, shi malam ya ɓata ransa ya ce, "Kar ka ƙara haka, kar ka ƙara irin wannan." Cewa a da ciki ya tofa cikin almajirai kawai, wani a yan unguwa ya kako majina ya tofa masa, amma wanda ya maru wancan shi ya malam ya riƙa ya faɗa. Wannan yana daga cikin wato abinda zan iya cewa ni inda na ga ban san mutumin da na san mai zumunta kamar malam ba. To kuma ban san mutum ni a iya wa'anda ne mu'amala da su mai juriya da haƙuri irin malam ba. To na'am, eh to.
Akwai wani abu zaka ji malami ya an ce ya yi karatu wajen malam wani, ya yi karatu wajen malam wani. To amma sai in ga duk
Ilimi mutafannini ne, wato abin da ya shafi dai harshen Larabci da karance-karance na wato karatun Musulunci, fannonin addinin Musulunci, wato duk fannin da ka zo sai ka zaci iya wannan malam ya iya. Alhamdulillah, sanda muna karatu a gurinsa, za ka zo kana karatu duk littattafan nan na luga ne, na fiqihu ne, na waye, in ka zo kai littafin a hannunka yake, amma shi yana kashin gyaɗaɗɗin nan ba littafin hannunsa, shi yake gyara maka. Kana jan bakin yana gyara maka, shi ba littafin a hannunsa. Shi yasa ta sa kusan duk wanda suke mashahuran masu harkar karatu a sanda ya taso, kalla za ka samu wanda bai karatu gurin malam, hatta wa'anda ba ɓangarensa ba. Yanzu ka ɗau irin manyan malamai wanda ba ɓangare ɗaya suke malam, kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hannan ya zo sanda ya karatu a SAS ba shi da kuma makaranta irin gidan malam. Da safe zai je karatun zamani a SAS, da yamma kuma yana gidan malam. Wannan a gabana wata ran irin ziyarar nan ta da malam ya kai ta neman haɗin kan musulmi, a gabana Malam Abubakar Mahmud Gumi yake ga har littattafan da ya a gaban malam sai da ya faɗa mana. Kuma ba a bainar mala'i ma, a masallacin nan Sultan Bello, a lasifika ya faɗa kowa ya ji. To za ka samu ba shi kaɗai ba, in yanzu ka ɗau irin wanda suka yi karatu na zamani, da yake Allah ya sa malam bayan koyarwa ta zaure kuma ya yi ta makarantu na tsari, za ka samu manya-manyan mutane na ƙasar nan Allah wa'anda ba su karatu gurinsa. Yanzu ka ga su Janar Murtala Ramat Muhammad, su mai martaba Sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero, su duk ɗalibansa ne, shi kuma a makarantar elementary ya koyar da su. Nan in ka ɗauko malamai na zamani, professor ɗin yanzu in ka je BUK, duk tsofaffin professors ɗin nan ƙalla waɗanda za ka ji ba su zauna sun yi karatu a gaban malam. Shi yasa wata ran akwai wata lacca da ne nake cewa a yanzu a tsokin da muke ciki a ƙasar arewacin Najeriya, ko ma ka ce har kudancin, zai wahala ka samu wani malamin Arabiya wanda zai ce bai ɗosana wani abu daga malam ba, ko dai ka ɗosana mubasharatan ko kuma malaminka ko malamin malaminka. Amma zai wahala duk wanda zai busa lasifika ya magana Arabiya a ƙasar nan, to in bai karatu mubasharatan gurin malam ba, to ya yi gurin almajirinsa ko almajirin almajirinsa. Yanzu daga cikin wa'anda su ma kaga za a ga kamar ba irin tafiya ɗaya ke ba, wannan Sheikh Abdulwahab Abdallah, mun yi karatu tare da shi a gaban malam. Sai da yake su sun zo daga baya baya ma, ba kamar su shi Malam Abubakar Mahmud Gumi, sannan ba a ma haife mu ba wataƙila, amma kamar Malam Abdulwahab tare muka zauna mun yi karatu da su a gaban malam.
To a taƙaice, kamar tunda dole kana daga cikin waɗanda ake kallo malamai a yanzu a Kano. Za ka a irin bincikenka da kuma waɗanda ka karanta, za ka iya cewa ka san littattafai kaza da malam ya rubuta banda kasidu, saboda kowa ya riga ya san malam wajen ƙwarewarsa ta Larabci da ya rubuta?
Alhamdulillah, rubutuna na PhD da na yi a Jami'ar Bayero a harshen Larabci, Akan kasidun malam na yi. To a wannan rubutun ina jin na kawo list na littattafai, rubuce-rubuce da malam ya sama da 200.
Masha Allah. To kamar yanzu da kai da irin sauran jama'a, wani irin abu kuke yi wajen ganin cewa waɗannan ayyuka na malam su, duk da dai tabbas shi ilimi baya yankewa, abin da shi ne abin da ake so mutum daman ya bari na ilimi da zuri'a. Wani abu kuke yi yunƙuri wajen ganin cewa wannan abun alkhairi da ya bari ya daɗa bunƙasa, jama'a na nesa sun amfana waɗannan rubuce-rubuce?
To mu kamar mu masu taimakawa ne. Wanda yake jagoran, wanda shi Allah ya ɗora wa nauyin, shine khalifarsa, Maulana Sheikh Habibullah Sheikh Nasir Kabara. To alhamdulillah, tunda Allah ya kawo shi kan kujerar, gwargwadon iko mun zo muna gefensa, duk irin gwargwadon tallafawa da mu ma za mu yi na cewa wannan abin bai yanke ba. To irin duk abin da aka ɗora mu a kai, gwargwadon iko muna gwadawa. Kuma shi halifan yanzu yana ta ƙoƙarin duk irin abubuwan da ya ga malam ɗin yana yi na harkar makarantu, harkar koyarwa, gashi nan sai ɗorawa akai. Karatu na zaure da ake na gida ya ɗora, kuma duk da mu muke zuwa a yi. Karatu na makarantun zamani da malam, alhamdulillah, daga cikin ficen da malam ya kusan a nan ƙasar Kano kaf, shine malami na farko da ya fara karɓar tsari na makarantun zamani. Shi yasa ya samu karɓuwa. Za ka samu duk yadda na faɗa ɗin wanda suka karatu, doctors, professor, da almajiransa ne. Saboda me? Saboda shi ne ya fara assasa, wani malami da ya fara assasa makaranta ta islamiyya ta tsari a duk malaman da suke garin nan.
To kamar shi ne nasu da na ɗauka.
To kaga a wannan zan ɗan karasa a wannan ɓanyen na ci gaba da abin da yake, kaga ya tafi ya bar makarantar islamiyya ta firamare, ma'ahad, ya bar sakandare Turasul Islam. To a ƙoƙarin ci gaba, kaga shi halifa yanzu ya ƙoƙari wannan Turasul Islam ɗin aka ɗaga ta ya zama ana diploma a ciki. Yanzu aka kuma ɗaga ta an buɗe NCE, ana NCE a ciki. Kuma burinsa, yanda malam yake cewa sai ya yi jami'a ta musulunci, akan wannan yanzu gwadaban shi halifa yake. Kuma duk wannan fafutukar da ake, alhamdulillah, da mu ake dan gurgurawa.
Alhamdulillah. Kuma na ga idan saboda mokibi ina zuwa a lokaci daban-daban, na kan yi mamakin yanayin yadda ya tattaro mutane. Zan ga Sudan, zan ga ƙasashe su na arewacin Maghrib da ƙasashen Yarabawa da su Ghana. Ta yaya malam ya iya tattaro waɗannan?
Wato fice ne Allah ya bashi ta ɓangare biyu, da cewa shi ilimi, in Allah ya baka ilimi kuma ka zama mai koyarwa, to dole za ka ga Allah ya sa, ba a yi wa Allah dole, amma a ɗabi'a da Allah ya tsara, za ka ga Allah ya sa mutum ya sunansa ya nashara saboda rubuce-rubuce. Yanzu waɗannan rubuce-rubucen da ya yi, har a ƙasashen waje ana ta rubutu a kansu. To kaga wannan wata hanya ce da za a sassan shi a duniya. Abu na biyu, harkar ɗariƙar Ƙadiriya da ya zama ya zo ya jagoranci harkar ɗariƙa, ya bunƙasa ta. Ƙadiriya na kuma tana da rassa a ƙasashen musulmi na duniya. To wannan ya ba shi karɓuwa da sanuwa a duniya. Sannan abu na uku kuma, Allah ya sa mutum ne shi mai tafiye-tafiye. To wannan ma ta kawo masa sanuwa a duniya. Wato kafin wannan abubuwa na intanet da waye wanda ake cewa duniya a tafinka, tun kafin su da shara, malam da kansa yana cewa wato shine shanshanin malamai na Kano. Wato saboda yawo, ƙalla za ka faɗi wata ƙasa ta Larabawa. Ni dai abin da nake kina da malam yana faɗa, ina jin a ƙasashen Larabawa kaf na ƙasashen musulunci na duniya, ina jin ƙasar Yaman ce kawai yake cewa bai taɓa zuwa. Duk ƙasar da za ka faɗa malam ya je ta. To wannan shi ma in ya je zai nemi inda malamai suke, zai ziyarci malamai. To wannan ta daɗa bashi sanuwa a duniya.
Jaddada rahama ga malam. Allah saka da alkhairi.
To amin, amin.
Dan abun.